الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan tana ɗaukewa. Ba ku ji tana ɗaukewa ba?
وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Wato wannan sura an ambaci samun rinjaye wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu akan kafirin duniyar wannan zamanin. Wannan sura ta sauka a Madina, tana da ayoyi ƙwaya 29, tana da kalmomi guda 560, tana da harfa 2400. Wa bi isnadi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala: inna fatahna laka fathan mubina. To, an ce wannan aya ko wannan sura ta taro abubuwa iri daban-daban. A ciki ne aka sami rinjaye wanda musulunci ya samu akan sulhun Hudaybiya da aka yi. Za ta ba mu labari irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika mutanen Makka yana so ya zo ya umara. Bayan sun ba shi izinin ya zo ya umara, kuma daga baya suke ganin ba zai shiga, bayan ya ɗauko mutane 1400 har da matarsa Ummu Salama. Saboda haka suka ce ba zai shiga ba. To zai ba mu labarin yaya aka yi. Allah ce: inna fatahna laka fatahan mubina. Ya Annabi Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka rinjaye, rinjaye na me? Ya baka buɗin Maka, garin da suke ganin har abada ba za ka koma shi ba, ka koma ka buɗe shi, ka dasa kuma kalmar la ilaha illallah a cikin wannan gari. Na.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya ce akwai munafukan Larabawa da munafukan Yahudawa da munafukan Nasara wanda suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya aiko shi, ai shi ma zaman haka ya a Maka, saboda kowa mai laifi ne. Sai Allah ya ce to mun baka rinjaye rinjaye, mun baka buɗe buɗe. To dan Allah i wanke Annabi akan waccan magana da suke yi, sai Allah ya ce Allah ya wannan dan ya gafarta maka abun da ya gabata na abun da suke faɗa na zunubai in ma ka yi kafin aiko ka ɗin. An gane? Wa ma ta'akhkhara, da ma wannan nan gaba zai zo in ma da shi ɗin. Allah ya ce an gafarta maka. Wa yatimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa gare ka, ya ɗauke ka annabi, ya riƙe ka manzo, kuma ya sa ka shugaban annabawa na farko da na ƙarshe. Allah ya cika ma wannan ni'ima a gare ka, kuma Allah ya kaddara kai ne wanda ta hanyar ka ne za ka shirya da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, kowa da kowa zai karɓi addinin musulunci a hannunka ne. To Allah ya wa manzon Allah wannan ni'ima da wannan kyauta, ya buwayar da shi akan al'ummar zamaninsa da wannan ma ba da zamaninsa ba. Allah ya ce mun ka shiryar da kai siratan mustaqiman, izuwa hanyar la ilaha illallah, kuma kai istiqama ka daidaita a kanta, baka samu tanaya wata rauni ba ko wani abu. Duk wannan izo ma in dai akan wannan kalma ne, sai dai ya durkusa a gabanka. Wa yansuruka Allah, lalle Allah ya taimake ka nasaran, taimakon da ima azizan, mubuwayin taimako Allah ya maka. Duk inda aka bulla sai dai a jana magana Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan taimakon da Allah ya masa sai ibuwayar da Annabi da wannan taimakon. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Allah ya ce wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi, ice wannan ya Allah ya saukar da nutsuwa a cikin zuciyoyin muminai. Suna ganin yan kaɗan, mutanen Makka su 140,000 ne suka tsare manzon Allah hanya, suka ce ba zai shiga garin ba. Allah kuma ce a'a, za a shiga, zai shiga ba ba zai shiga ba, kuma zai ma karɓi garin. Suka je duk wani kulle-kulle da za su kulla, suka nemi mutanen Gaɗafana, suka haɗa kai da su da waɗansu wa'annan akan ba a buƙatar hanyar, duk hanyar da annabi zai bi sai a je a samu yan garin a ce kan ku bari shige ta nan, wancan garin ma kar ku bari shige ta nan. Haka aka rarraba waje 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 wai a toshe manzon Allah hanya. To shi kuma annabi ya to da mutanen da ba sa ji ba sa gani akan kafa la ilaha illallah. Ku za ku tsorata, shi kuma da mutanensa ba wannan tsoron. Shi sa Allah ya ce mun saukar da nutsuwa a cikin zuciyoyin muminai dan me? Liyazdadu imanan, dan su ƙara wani imanin ma'a imanihim, tare da imanin da suke kansa. Dama sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah, sun yarda da Alƙur'ani. To kaga sun yi imani. To kuma sai aka fito za a je yaƙi, sai Allah ya ce za ku yi rinjaye. Wannan faɗar kalmar za ta ƙara musu imani akan imanin da suke tare da shi. Walillahi junudus samawati wal ardi. Allah ya ce rundunar sama gaba ɗaya, mala'ikun da suke sama da sauran abubuwa na halitta kamar al'arshi, kamar aljanna, kamar Lauhul Mahfuz da alƙalami, kamar Sidratul Muntaha da makamantansu, na waye? Lillahi, na Allah ne. Haka wal ardi, abin da ke kan ƙasa, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwarika ne, itatuwa ne, ciyayi ne, teku ce, duk abin da yake kan ƙasa na waye? Lillahi, na Allah ne. Sai Allah ce rundunar sama da ƙasa ba duk tawa ce. Wa kana Allahu aliman hakima. Lalle Ubangiji masani ne, gwani cikin iyawar aikin sana.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Liyudkhil mu'minina, Allah ce dan mu shigar da masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata. Ina za a shigar da su? Allah ce jannatin, wata irin aljanna ce, tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramun ruwa suke gudana ƙarƙashin ta guda biyar: ƙoramar ruwa, ƙoramar giya, ƙoramar madara, ƙoramar nono, ƙoramar zuma. Wannan duk ƙoramu ne da Allah ya ƙirƙire su a aljanna, an yi bayanin su a kwanakin baya. Shi yasa dan Allah ya kwaɗaitar da masu imani, in ya bayani ya ce akwai ku muminai aljanna fa wanda na ƙirƙire ta, na tanade ta don ku, kowa zan bashi ita a cikin ranar alkiyama. Ka san saboda girman aljanna fa, sai an gama hisabi, dan aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta. Allah ce da mala'iku, to ga aljannar ba kowa a cikin ta, an kasa ta gida 1000, ba mu bai gida ɗaya ba, akwai gida 999 ba kowa a ciki. Sannan Allah ya ƙirƙiro maza, ya ƙirƙiro mata sababbi fil, sannan ya cika aljanna. Amma in duk mutanen duniya Allah ya ce duk ku tafi aljanna, ba kafiri ba mumin, kowa ɗan aljanna ne, wallahi sai ta kai kamar ba a sa kowa a ciki ba. Isa manzo Allah ce da za ku ga girman aljanna sai ku ce ba ɗan wuta, da za ku je wuta ku ga girman wuta sai ku ce ba ɗan aljanna. Shi sa kowa ya ƙoƙari ya aikin da zai Allah ya ɗauke shi ki bai pass, a ce tafi aljanna ba tone tone. Allah ka samu dace. Shi sa Allah ya ce za mu shigar da muminai maza da muminai mata cikin aljanna wanda ƙoramu da muka ƙirƙira suke gudana ƙarƙashin da, khalidina fiha. Allah ce in mun sa su ba fita za su yi ba, abincin ciki ba zai ƙare ba, abin sha ba ya ƙarewa, kayan sa ba sa tsufa bare su ƙare.
Suwaye suka kirkiro wannan gaba ɗaya kayan aljanna? Allah ce ba kowa bane, ni ne da kaina. Isa manzo Allah ya ce rigar da aka sauko da Annabi Ibrahim zuwa duniya ba ta da mahaɗa. A ce nan an kama can an ɗinka an yanka yadin, a'a. Allah ne kirkiro rigar ɗinka ta da kansa da kun fayakunu. Shi sa to duk kayan aljanna na kun fayakunu ne, abincinka kun fayakunu, abin shanka kun fai, komai naka na kun fayakunu ne. Allah ka samu dace. Allah subhanahu wata'ala shi ne yake cewa abin da zai yan aljanna kenan, waya kafir anhum sayyi'ati, kuma Allah ya ce mu kankare miyagun ayyukan ku, duk abin da ku san kun yi, Allah ce za mu goge shi, za ku zo gaban mu ba wannan zunubin. Shi sa duk wanda zai bi Allah, ya ji tsoron Allah, ya nemi gafara Allah, to Allah a shirye yake da ya yage ma wannan zunubi, ya wanke shi, ka je gaban Allah salin alin, sai dai kawai rahama Allah ta baibaye ka. Allah ya ce wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Wannan Allah yi maka wannan ya baka wannan, yace wani rabo ne mai girma a gun Allah. Duk ba wanda ya tsinci kansa wannan to ya san Allah ya bashi rabo. A ce za a baka aljanna, ba za ka mutu ba in ka shiga, ba za ka yi aikin ibada ba, sallah, azumi, zakka, hajji, alwala, wankan janaba, mazi, wadi, haila, nifasi, duk ba za a yi a cikin aljanna ba. Duk abin da yake na kazanta ne kai dan aljanna ba ka shi, Allah ya tsarkake ka, ya mai da kai sabo fil, ya baka wata irin halitta kamar mala'ika. Haka Allah yake mai da bayinsa a cikin aljanna. Na sha faɗa, Annabi Adam lokacin da ya ci ɗan icen nan da Allah ya hana shi, ba dan ya ci wannan ɗan icen ba, Hauwa ita ma ta ci, da ba haila, mata da ba za su haila ba. To kuma amma da ba su ci ba kuma da ba a haife mu ba, da fito duniya mu kuma. Kaga hikimar Allah ke da su ci ɗin a fito da su a haife mu. To haka ne ko? Sannan su koma aljanna a rakice mu duk a koma da mu gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Yasa Allah subhanahu wataala sai ya ce to duk wanda zai shiga aljanna ba ya shiga da laifi kamar ƙwaya zarra, sai Allah ya wanke ka, ya tsarkake ka. Akwai ruwan salsabilu, akwai ruwan alkaufara da Allah yake tare da in ka sha sau ɗaya har abadan abada ruwa ne zaka ji ma baka buƙatarsa. Gashi dai Allah ya maka fiyo, amma ba ka buƙatar wannan ma, saboda wancan da ka sha na alkausara a rabon da manzon Allah zai bayar, to wannan ya isan maka. To ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wataala yake nuna su masu imani ga yanda zai musu, kuma ya ce wannan in dai Allah ya ma wannan sutura ya baka babban abu. Kuma na sha faɗa duk nan ka gana ai duk baƙaƙe ne, ba fari duk nan wajen, ba ma wankan tarwaɗa. Eh, ana ka ana cewa wankan tarwaɗa baki kawai, ai kai baki ne, baki ne, dan wannan hasken wani abu ne daban. To duk cikin mu nan ba mai shiga aljanna haka, sai Allah ya canja mu, ya wanke mu, ya ɗaure mu, mun koma wasu iri, ka ganka ma kamar ba kai ba. Na faɗa na ce in ka zo za ka shiga aljanna, maimaita, akwai matattakala guda bakwai. Matattakalar farko in kawo ka taka ta, Allah ya ƙirƙiro mata wani irin abu. Wannan matattakalar da Allah ya ƙirƙiro ta, kana takawa in gajere ne kai kamar haka, ƙarewa da kenan, sai ta ɗaga ka, ta ɗaga ka, ta ɗaga ka, sai ta kai ka zira'i 60, shine daidai tsawon Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Duk wanda zai shiga aljanna tsawon Annabi Adam yake shiga, ba gajere aljanna. Kowa ka gani dogo ne, ba za ka wancan a ce wada ba ne ɗan gajere ko ɗan haka, a'a, kowa sarce ce ne Allah ya shi. Wannan matattakala ita umarni Allah ba ta ƙara shi zira'i 60, sai ka ji kawai ana jan ka, ko ba ji za ka yi ana jan ba, a kawai ganin ka za ka yi ka zama dogo. Matattakala ta biyu, kana takawa sai ta zuƙe yarenka, kowane iri ne yaren naka, sai ta tunkuɗo ma yaren Allah, yaren Alƙur'ani, yaren Annabi Muhammadu, Larabci. Ko a nan duniya baka san alifun ba'un ba, to kana takawa sai ta zuƙe, sai a tunkuɗo ma, sai ka ji ka iya Larabci. So duk ɗan aljanna ba za a ce ga wani abu da Allah ya fitar a ciki shi bai san shi ba, babu shi, komai ka san shi. In wani ne zai zo gunka da Larabci zai ma magana, ba zai ma da yaren da ka sani a nan duniya ba. Matattakala ta uku kana taka sai a zuƙe ɗabi'arka, A baka tatacciyar ɗabi'a mai daraja, mai martaba, irin ɗabi'ar manzon Allah. Duk ɗan aljanna ɗabi'ar ma'aiki ke shiga, sai ka ji ɗabi'ar da ake yabanta Allah da yake ce mata wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ka ji an baka aranta, ka zama tas, ba haƙo, ba gilli, ba hasada, ba komai. Sai a ce ma wannan al'adar taka irin al'adar manzon Allah kenan. Matattakala ta huɗu kana takawa sai ta zuƙe kyawunka, sai ta baka kyawun Annabi Yusuf ɗan Annabi Yakuba jikan Annabi Ishaq. Duk ɗan aljanna nan kyan ke shiga. Na taɓa faɗa na ce kyau guda 100 ne. Allah ya ɗau 91 manna manzan Allah. Shi sa shi ba a haɗa shi da kowa a wajen kyau. Ce fa kullu biya'in dunahu fa huwa duhumatu. Duk wani haske in ba na manzan Allah wa sunansa duhumatu. Duhu ne, muni ne shi. To kyau 100 an baka 99, saura nawa? Ɗaya aka raba 10 aka manna Annabi Yusuf tara, saura nawa? Aka raba mana ɗaya. Duk ƙwamban da kake a wannan kusuran da kake yin sa. A wannan ɗayan kake. To sai an tattara kyawun mutanen duniya su tara. Ɗan aljanna sai a manna ma shi kai kaɗai. Allah in baka gode wa Allah ba to me za ka yi? Ai sai kai wala in shakartum la azidannakum, ku gode Allah ya ƙara muku. Wannan abu da Allah ya tana kai cewa Allah godiya. Allah mun gode, ba dan komai zaka ba mu wannan rahama ba, dan rahama ka zaka ba mu. An gane? To ƙarshen dai mu'amala ta duniya ka haka je ƙarshe, kaga an cancanta ka, an gyaggyara ka, an fitar da kai daga wasu abubuwa da ka sani. Yasa Allah kullum in ya faɗa ya faɗa sai ce muminai za mu ba ku aljanna mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Dan me? Dan kai mai imani ka ƙara imani, ka kuma canja tunaninka, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe ibada Allah, dan ka dace da abin da Allah ya ce zai baka. An gane? Na'am. To Allah subhanahu wata'ala akan wannan haka ne. To wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Wannan ya kasance a wajen Allah wani rabo ne aziman mai girma wanda Allah ita da Allah ka sa da mu a ciki. Na'am.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
To Allah ya ce wa yu'adhibul munafiqina wal munafiqati. Ka gani ko a Qur'ani ba inda Allah yake cewa zai wa musulmi azaba, amma ga munafiki, shi munafiki a musulmi ake samun sa, munafuka a musulma ake samun ta. To amma zuciyarsu ce na faɗa ba ta karɓar la ilaha illallah, ba ta karɓar ƙaunar Annabi Muhammad, ba ta iya ajiye martaba ko daraja ta manzon Allah. To duk zuciyar da aka same ta ba ta son Allah, ba ta son Annabi, subhanallah, an samu kuskure. Duk inda ya kai da ibada Allah da bauta Allah aka samu zuciyarka da wannan, to magana ta lalace. Shi yasa Allah yake cewa za mu azabtar da munafukai maza da munafukai mata wal mushrikina. Sai aka haɗa munafiki da mushriki a nan, da mushrikai maza wal mushrika da mushrikai mata. Allah ya ce wa'annan suna yin zato ga Allah zato mummuna. Mumini ne wa Allah zato mummuna ne? Sai dai ki zaton kyakkyawa a gun Allah. To amma su wa'annan duk abin da za su yi dangane da addini sai sun kawo muni a cikin zuciyarsu. In manzon Allah ne misali ya fito za a tafi yaki, sai su koma guda kus kus kus, sai an yi nasara da su. Lannan ma an kashe wani, an haba wani ma, kaji suna munafunta addini.
Wa'annan su ake cewa munafukai cikakku. Shi sa Allah ce za mu yi musu azaba ne, mazansu da matansu, duk wacce ta tsinci kanta ta yi addinin musulunci zagon ƙasa, ko kai ka tsinci kanka ka ne addinin zagon ƙasa akan munafunci na addini, to wannan za ta same ka. Haka kuma idan aka samu zuciyarka ba ta ƙaunar ma'aiki, da ka ji ana faɗa darajarsa sai ka rinka jin muni, har sai an daina za ka ji daɗi. To in ba a san ɗan wuta ba, a za a ce kun ga wannan ɗan wuta ne. Dan duk wanda zai karɓi la ilaha illallah ta bakin manzon Allah ta fita, in malami ne kai, Qur'ani karanta, ta ina ka samu Qur'anin? Ta bakin manzon Allah ka same shi. In sunna kake takama, shi annabi shine sunna gaba ɗaya. To yaya kaga kuma aka samu akasi, zuciyarka ta kirke shi, kaga an samu matsala. Allah ka tsare mu. Dan suna nan dumkin waɗanda ba sa so su ana faɗan martaban manzon Allah, kuma ka rasa me shi annabin ya musu. Wannan izo kana jahili ibaka ilimi, kana wawa ibaka hankali sai taka, kana kafiri ice ma ga musulunci, kana dan wuta ci a ga hanya aljanna. To shin wannan in baka so shi ba, kai kuwa zaka so? In baka faɗi darajarsa ka ji ta ratsa ka ba, darajar wa zaka faɗa? Da duk abubuwan da ake faɗa ana ganin wai ne, yanzu duk gashi ya koma kan mutanen mu ma, mutanen ma gashi ana yi. Kowanne ya tare ce wai ai annabi ba za a ce masa sayyidina ba, wai ai shi ai annabi ne mursali, ba sayyidina ba ne. Kaji ba? To yanzu a zamanance ga 'yan siyasa nan, ya ake ce musu? Shugaban ƙaramar hukuma, ko ba ka ake cewa ba? Kuma ka ɗaga shi haka azzalumi ne. In gwamna ne za a ce mai girma, sai ma an ɗau siffa Allah an manna masa, ba ka ake cewa ba? Mai girma gwamna kaza, a ce shugaban ƙasa mai martaba mai dar, duk wanda ka ɗaga kuma azzalumi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai abu ne a fili, abu ne a rubuce yake. To an ce in ka ce annabi za a ce mai shugaba, shi ko annabi ba a taɓa samun wani mutum a duniya wanda izo gaban annabi ce ka zalunce ni ba. Kaga ko wanda ya zama haka tatacce ne, tsarkakakke ne, golle a gunku, in ba ku yabi wannan da siffofin da Allah iya be shi ba. Kuma khatimin nabi'ina ne, me gaba? Ko imam me imam ne?
Shugaba.
Shugaba ne.
Gaya masu.
Ka gani wasu ce sayyidina.
Gaya masu
Ya ji sai Qur'ani ya faɗa, ai imamu shugaba kenan, wanda zai jagoranci al'umma ba shine shugaba ba? To manzo Allah shine shugaban duniya, shine shugaban lahira, Shine shugaban annaba, shine shugaban mala'iku, kuma shi yake da kujera ta dindindin a fadar la ilaha illallah.
Sayyidul kulli ba. La ilaha.
Kowa ta sa ta rauni, ta manzon Allah daram tana nan ake. Ka ko wanda ke da wannan sifa, shi yasa kaga mu ba mu ma da wani abu in ba manzon Allah ba. Shi muka riƙe, shi muka sani. Allah ka bar mu da shi. Yasa to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu azabtar da munafukai maza, munafukai mata, mushrikai maza, mushrikai mata, wanda suke wa Allah mummunan zato. Alaihim da'iratu sau'i. Allah ce suna da wata da'ira kewayayya. An ce da'ira wai kamar ku ƙawanya haka. Abin da ake sai Allah ya ce wannan da'irar mummuna ce. Duk da'irar da za ta taru bata gano kadarin manzon Allah a da'irar ba, to mummunan da'ira ce. Sai dai a ce ana so a gano wani laifi ko na annabi ko na sabansa. Kaga wannan ai mummunan abu ne. Kuma duk wanda zai karatu ma isoki wane da wane a yi maka bara ba karatu ba ne. Addinin musulunci baya buƙatar wani abun da yake buƙata, abun da ka sa gaba kai kawai. Allah Qur'ani ya sha cewa alaikum anfusakum, ku yi ta kanku, ka ji da laifin da kake da shi, ina da shi, kana da ta, muka yi ta naka, shikenan magana ta ƙare. In abu ne na gaskiya ya kama gwargwadon iko, fito ka faɗe shi, shikenan ka tsaya iya nan. Amma idan ya zama duk magana akan annabi za a ƙare, to ba ta da fa'ida. Shi sa wa'ancan kafiran da ake ta faɗar su yan wuta ne, yan kaza ne, yan kaza ne, Abu Lahabin ba amun manzon Allah ba ne? Ba dan wuta ba ne? Da baban manzon Allah da Abu Lahabin baban su ɗaya ko baban su ɗaya ba? Amma ƙarshe ɗan wuta ne. Duk wanda ma suke cewa za a ba shi nono ya tsotso, ɗan wuta ne kawai, ya ki manzon Allah. Lokacin da aka haifi annabi, Suwaibatul Asalamiya kuyangarsa ce, kawai tana kwance a gu ɗaya ka wajen Kamar nan ne ɗakin Amina, can wani ɗaki, nan ɗan loko. To tana wancan lokon aka haihuwas ba ta sani ba. Sai kawai wacce ta shigo ciki, Shafa'u ungozomar manzan Allah, da ta shigo cikin ɗakin sai ta taka mata kafa, tana taka sai ta ga haske duk. Sai ta ce, a har gari ya waye ina bacci? Aka ce ba gari da ya waye ba, wani yaro Amina ta haifa wanda ifi wayewar gari wayewa.
Mun gode, mun gode Shehu. Mun gode Shehu.
Sai ta faɗa ɗaki, sai ta ga haske a hannun Amina, sai ta garzaya a guje. Ya shugabana Abu Lahabin, ya Aba Lahab, ya jagora na. Ta ce aka yi, ta ce matar ƙananka ta haifi wani ɗa kyakkyawa fari, haskensa ya rinjaye hasken fitilar take ɗaki.
Mun gode Allah.
Kake mun ƙarya? Ta ce ban yi ƙarya ba. Ce haskensa ba ta fi hasken fitilar. Ta ce zo mu je ka gani. Abu Lahabin ya taho da sauri da sauri in faɗo ɗaki. Ya ce a'a Amina, ina ma ƙanina Abdullahi ya ga ɗan nan nasa kyakkyawa. Ya karɓe shi haka, ce wannan ɗan baka maka wajen kyau, wajen haske, ibata shi. Ya koma can, dama mai kuɗi ne haka, yana da kuɗi. Ya koma ya hau kan wani dutse ya tsaya. Duk wanda ya zo, Abu Lahabin, ashe kuma mata ƙane ta ce ta yau ke soy ba ke ma na yan taki, me kake so kai a baka? Ce ina son abin tukui. Sai ce a je a bashi buhun tukui. Wani zo, me kake so? Akuya. Ce a ya fita nan a ɗausa a ba irin sai da ya rabar da shanu 500 akan samar da Annabi Muhammad. Amma da ya hararo Annabi a sama, iban cewar wannan annabin kuma da shi ake, sai ya ɗauka ma sai ya dasa masa. Daga nan fa ya tinkari Annabi da gaba da ƙiyayya mara kyau. Kuma duk wanda ya ce zai yi manzon Allah wannan gaba, da wa zai yi?
Da Allah.
Da Allah zai yi. Allah shi ma idirgake shi. In ya faɗi wannan, Allah ya ce kaza. Ƙarshen mu'amala gaban manzon Allah ba izo ga annaba zo na iyo annabi haka da hannu. Ka san mutum izo ya nemi ina ku ce ka da hannu, to bala'i ne. Su Larabawa ba sa son wannan. Ƙarshen reni kai ma haka. Haka izo gaban Annabi ya haka. Allah ya ce to Jibril je ka, in ya taɓa ko yaya hannunsa ya taɓa jikin Annabi, kai Jibrilu ka lakace mar hanci. Ka san ko in Jibrilu ya ma haka, ai lokacin ka ne. To shine Aba Lahabin ya tsaya yana ta makyarkyata. Sai Allah ya saukar da aya, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ma agana anhu maluhu Duk wannan abun da ya yi, Allah ya nuna bai isa yi wani abu ba.
wa ma kasab.
Me zai ba kuɗin me? Tunda ka nuna ba ka son sa. Allah ya ce Allah ya tsina wa Aba Lahabin wa tabba. Allah ya ce ya halaka. Ma agana anhu malu ma kasab. Kuma dukiyarsa da ƴaƴansa da abun da ya tara kadara, Allah ya ce ba za ta amfana masa da komai ba. Haka fa aka gaya masa. Me ya gaban? Wa imra'atuhu Ummu Qabiha. Ana ce mata Ummu Jamila, shine sunanta. To mutum da ta ki manzon Allah, sunanta Ummu Qabiha, uwan muni. Ba ce mata uwan kyau, uwan muni. Aka canja mata suna, a ce mata Ummu Qabiha, uwan muni za a yi kiranta. Sai Allah ya siffata ta, yace har da matarsa Hammalatul Hadabi, wacce ta in ta tashi dama kaba ce take yi, ta yi mafici, ta yi tabarma kan yi kuɗi kenan. Sai Allah ya ɗauko waccan rayuwar tasu sai jingina mata, dan an santa da wannan. Duk in ka je Maka, in ka ce mai ɗauka kaba, sai a ce Ummu Jamila ce. Sai Allah ya siffata ta dan a gane ita ce. Sai ce har matarsa mai ɗauke da kayan kaba, in ce gammo da kaba sai ta ɗauko kirare kuma a kanta. Sai Allah ya siffata ta fi jidiha, haka Allah ya ce. Sayasla naran. To kaji wannan, Allah ya ce za su kona a wuta, za ta zama abociyar harshe ma wutar, ba ma irin ba ma garo shi ba, a mai harshe babba ba. Allah ya ce a nan za mu kona su. Shine Abbas ya mafarki wai shi, amma dai ya kawo ne dan su masu ƙaunar Annabi wai su gane cewar in ka so Annabi ko yaya, Allah baya bari sa za a yi mata goma shi. To amma ko wanda yake a gefen wuta, yake cin wuta, To ai kaga abu ya lalace. Ya ce mafarki ya ga ƙanansa Abu Lahabin, shi Abbas, duk ranar Litinin saboda ‘yanta kuyangarsa da akan taimako bushara da haihuwa annabi, za a cire shi daga gefen wutar, sai a ce ga nan ya kanka, sai haka, sai a ce tsotsi. In ya fara tsotsa yana garushi ba, sai garushi ya rinka sauka yana koma asalin jikinsa. Yana Litinin tana kusa dab da azar, sai a fitar da shi daga wannan zunubin, sai ya gan shi ba wutar jikinsa, ya zauna ita tsotsa ina jin daɗi. To da Talata ta kama sai koma wuta. Allah ce koma cikin wutarka. To ya wannan a wuta yake ko aljanna? Haka a wuta yake. Kwana 6 kana cin wuta, ko da wancan kwana ɗayan an ɗaga maka, ai kaga dai yaya. To kaji yanda Allah ya mashi sa duk wanda ya tsinci kansa baya son manzo Allah, a wuta Allah yake saka shi. Kawai dan wuta ne. Allah ka tsare mu. Yawa, to shine Allah subhanahu wataala ya ce wannan da'ira mummuna ce. Wa gariballahu alaihim, Allah ya fushi a kansu, wa la'anahum, kuma Allah ya tsine musu albarka, wa adda lahum jahannama, Allah ya tanadar musu wata irin wuta mai korama, ita ce jahannama. Akwai wata irin korama a cikin ta ta zama hariri, wato rijiya ce ta ruwan sanyi Allah ya tanada, wacce ita rijiyar an sa ɗan wuta a ciki sai ɓargonsa irin ka tafarfasa sanyi Allah ita tanada kawai mai tafarfasa ɓargo, i cakuɗa i burtso da shi waje, sannan a miƙar da kai ka koma asalin halitta. Allah ce kuma dira cikinta, ita ce wannan jahannama. Allah ce to wa wannan munafukan wanda suke wa addinin zagon ƙasa, zuciyarsu ba ta son ma'aiki, duk hanyar da za su kawo wata illa ta annabi sai sun nemo ta. Allah ce to za mu saka su a wutar jahannama. A ce Allah ya fushi da kai, ya tsine maka albarka, ya tana maka, subhanallahi. Kaga abun ma ya munar da yawa ko? Allah ka tsare mu da mai kin annabi. Amin. Ma annabi alaihi salatu wassalam. Isa Allah subhanahu wataala ya ce wa adda lahum jahannama, Allah ya ce mun tanada musu jahannama, wa sa'al masir. Wannan a ce wutar jahannama ita ce mazaunar mutum, ita ce makomarsa, ice wannan makoma ta muna daga wannan bawa. Allah kai mana tsari. Na'am.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Walillahi junudus samawati wal ardi. Allah ya ce rundunonin sama ga baki ɗaya na Allah ne, abin da yake ƙasa da abin da ke ƙarƙashin ƙasa na Allah ne. An gane, tun daga kan ƙasa zuwa ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, har zuwa wa mata ta tsara, abin da yake ƙarƙashin wannan ƙura gaba ɗaya na waye? Gaba ɗaya na sarki Allahu ne. Shi sa kullum dan Allah yana ma gwani ne, sai ce kai kaza da kaza fa nawa ne. Kullum haka Allah yake cewa sama da ƙasa nawa ne, kaza nawa ne. Kuma ƴan uwa, wato Annabi Muhammadu haƙurinsa ya isa. Duk inda za a gaya ma haƙurinsa sai dai a gaya ma kawai. Akwai lokacin da gidan manzan Allah sai aka ɗan rasa abinci haka, kuma na taɓa gaya muku shi manzan Allah ba talaka ba ne, a'a, shi ya fi kowa kuɗi ma a duniya manzan Allah. Domin me? Idan annabi yanzu aka waye gari gidansa ba komai, sai aka ce ga baƙi su 1000 sun zo. To idan wannan baƙin suka zo, da Anas ya ce annabin Allah baƙi aka daga waje kaza, waje kaza ma sun zo, waje kaza ma tsibi tsibi ga su nan. Sai annabi ce to shiga gun Saudat ka ji akwai ɗan wani abu. A je gun Saudat babu, Aisha ba babu, Hafsa ba babu, Juwairiya duk babu komai. Sai annabi ce to Anas ya za a ce a bakin Allah yadda za a ka sani su dai baƙi ne kuma ta ɗauro za su daɗe, gashi daga nesa suke ba a ci abinci ba. Sai annabi ce to gaya ciki babu, kuma ni a nan gona babu. Annabi sai ya kalli gefukansa, sai ya ga dutse a can, sai ya ce ana ɗauko dutsen can. Aka ɗauko dutsen aka bai annabi. Sai ce to Anas, wannan dutsen a je a canja shi, a sai kayan abinci a basu, abin da ya saura ka a kai gida a yi haka abin da shi. In annabi ɗau dutsen ya kalle tas turus, sai koma dinariya katuwa. Sai ce a je a ci abinci, amma shi ba za a kai ciki ba. Talaka ne mai wannan, ka gani? Amma shi sa yake tafiya a biyu. A shari'a gashi ya ce babu, a tauhidi ko mai kuɗi ne.
Ya fi kowa. Dan yanzu a ce zan taɓa wannan mata zama dinariya, wai ai ga kuɗi ya kai kuɗi. To shi sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa mazaya, ya ba shi wata irin daraja wacce bai kowa ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa duk waɗannan kafiran, duk abin da za ce annabi kaza, duk wata kulle-kullen tambaya da za manzon Allah an masa ya tsallake. Akwai sadda sa Abaja almasu ce ai abin da suke so su a kamo annabi, tunda an ce wannan yayi, an ce wannan yayi, mu kamo shi mu haɗu a cikin wani gida mu saka shi a gidan, kowa ya ɗauko sanda a daddake shi a gaban da za a yi. An je an gama tattauna, an samu Abu Sufyanu, an haɗu da su gaba ɗaya. Uqubatu ibn Abi Mu'aydin sai ce dama akwai sanduna da yawa da na tara a gida, a je a ɗebo. Aka je aka tara su. Ana gobe za a yi Usman bin Affan yi idan ce a billah sai Abaja sun yi tanadi, sun ce za su yi duka. Annabi ba mu da yawa da ƙarfin da za mu iya tsarewa. Annabi ko ya tafiya za a yi. Kawai sai ga annabi ya juya, sai ga Jibrilu. Allah ya ce falyada'u sannada'u Kalla, haka Allah ya ce, ya ce rabu da su.
Zabbaniya. Mai zabbaniya.
Ci gaba da yawon kakari. Wannan aya tana bazama. A baza ya ce to me Allah yake nufi? Aka ce a shi dai ga abin da ya faɗa. Allah ya ce falyada'u nadiya, ku kira 'yan daba ta ku, sannan ɗau zabaniya. Shi kuma Allah yana da wasu 'yan daba sunansa zabaniya. Shi ma yana da su.
Wato lugude za a kira.
Shi na mala'iku ne. Sai a bajal da mutane suka zo hukumar gidan annabi, wanda an ce wannan aya ta sauka, ce eh. Sai a bajal ce to wai su waye? Ce a ai sai kun zo sai shi ma ku gansu. Sai a bajal ce to an ƙi a zo ɗin tun da ka ji ka wani wani tsarin su ka gani. Daga nan sai suka janye wannan, tunda sun ji an ce kutuba yana ciki. A bajal ce ya dai shi kaga ba mu san irin su ba, da ya fito mana da yanayin su mun gani, mun wanda za mu tare su ne sai mu masa, mun sun fito mu tare. To ya ce wai zabaniya ne, to su waye zabaniya? Abin da ya ce ke zabaniyawa, ka gani. Sai suka canja tunani, suka ce to abin da za a yi, tunda wannan ba zai yi ba, dukansa ba zai yi ba, kawai mu ƙyale. Sai aka ƙyale. Sai aka ce hanyar da ike zuwa gidan Abdullahi bin Alkam a ibada a yi matarko a nan. Aka je aka yi katar rami, suka yi rijiya zudum zudum. A bajar sai ya sami wani kara igingin da ya isassa isassa, aka ɗauko tabarma karauni sai aka shimfiɗa kai. Sai ce kai fito, in ya taho ta nan ka koro shi kan wannan kana ina faɗawa, kaga ba dukansa muka yi ba, canja dabara muka yi, kaga shi kenan sai a kama shi, ba wannan ya san yana ciki har ya mutu haka. Aka ce to haka za a yi. Annabi ya taho kuwa ya ga shimfiɗa a tsakiyar hanya, ya kauce can suka yi can, ya wannan suka yi na ce, suka ce kawai ta ka shiga ya tabarma ce. Ce to abin da ake zama, suka ce ai mu ma izini. Annabi ikan let's go, sai taka, sai da ya zo tsakiya sai a baja tsaye da shi tsakiyar ramin kenan. Ya ga annabi ya faɗa ba haka yake nan ɗin gaba akwai tauri. Wannan manzon Allah akwai ƙarfi. Wasu wanke danna shi faɗa ne, kuma ya ga annabi daram. Suka gama ice a baja me haka kana taɓa nan ɗina? Ka ice ai ina jin kaurin nan ɗinka ne ya Muhammad, nan ɗinka kauri. Kuma ya ki faɗa. Sai da annabi ya shige, suna buɗa sai suka ga dutse kan tun daga ƙasar rijiyar ya taho ya tara Annabi Muhammad, ga tafinsa nan ma gadar gadar a kai. A baja ce a'a, yaron nan fa ya riƙa fa, ya riƙa da yawa fa, ya riƙa. Ba shi kenan ba, suka ɗauke tabarma, sun san dutse ya cike waje. A badalar nan kawai ya ɗauko doki su gwano a guji hanya. Ya san Allah in za ka yi ramin mugunta daidai da ɗan gaba da za ka mutu. Saboda haka a badalar ya tuwa a guje, ya san dai da dutse a wajen ya cike. Allah da iso ya kama shi. A badal ina zuwa daidai gun dutse ya ƙasa, yana ya ƙasa, wannan doki na abadal sai ya tsallake rijiya, ƙafafuwansu guda biyu biyu suka zurma ne kwan doki ya faɗa, abadal goma sai ya faɗa. To ya faɗa, doki ya haye, shi yana ciki.
Doki koma can ya tsaya yana cin ciyawa. Sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan sun zo ta hanyar, suka ce, "Ah, wannan dokin Abaja ne, to yana ina ne?" Sai ga rijiya ta buɗe. Suka ji ana kira daga nesa, ina suka leƙa suka ce, "Ah, Abal Hakam," ce, "Na'am, ya aka yi?" Ce, "Gashi Allah ya kama shi." Ƙarshen mu'amala sai suka ce ma, "To yanzu ya za a yi?" Sai ce, "Kawai igiyoyi za ku kulla, ku zura mun ku fito da ni." Aka kulla igiyoyi, aka zira. In aka zira igiyar, sai kuma ji na ƙasa, sai ce, "Ku tsaya, ku tsaya, ku san abin da yake faru a ai ƙasa nake yi. Ku sa itace." Aka kulla ice, shi ma ƙasa yake yi. Suka ce, "To fa lamarin ya zo, ya za a yi?" Sai ce, "Kawai mafita dai mutumin kawai." Manzan Allah ke shi ne mafita. To in ba shi din ba, duk duniya wallahi ba mai fita shi daga. To an zira ma igiya kai ƙasa, an zira itace kai ƙasa, waye zai bi ka? Kaga babu. Suka ce, "To ya za a ce ma?" Eh, ku kira shi, na san abin da gaya masa. Aka zo har gida, aka tura Asi dan waye zai sa manzo Allah, Abaja da ya ce ka je, yana son ganin ka, ina ganin lokacin karɓa addinin sa yayi. Ya ce, "Haka ne?" Eh, Abaja yana ina? Yana waje kaza. Annabi ya taso ito ya gangaro, ina zuwa sai ga Utubatu ɗan Rabi'a, Umayyah ɗan Harbin da Walidu duk suna tsetse. Kowa ya ɓata rai, amma Walidu ibn Mugira ina dariya. Yana zuwa ya ce, suka ce, "A ba mu ne mai ƙari jiyar nan." Annabi ganta tsakiyar hanya sai gano, to ashe tabar wannan da suka shimfiɗa ni suke wutar ko Allah kuma ya kama su a tarkon su. Ileka sai ya ce, "A Abaja ne?" Ce, "A annabin Allah, annabin Allah." Shi ne mafitarsa. Ya aka yi ne? Sai ce, "Wallahi faɗa muka yi." Faɗa muka kai da wa? Kuma shi ɗaya ne, wai faɗa suke, ka san ɗan girman kai ne. Sai ce, "Kai da wa?" Sai ce, "A mu kaɗai ne muka faɗa." To garin yau ka faɗa? Ai ramin ne aka yi shi kawai. Mun yi ne dan mu kama wata dabba, kuma sai bata shiga ba, sai muka faɗa. To me kake so a yi? Sai ce, "So muke a fito da mu." Sai annabi ce, "A'a, sai ka ga yan asalin yanda aka yi ramin akan hanya. Ya za a tar hanyar jama'a zuwa yi rami a ciki?" Ya ce, "Eh to kawai an yi tarko ne dai kawai muka faɗa kawai shi ne." Annabi ce, "To na gane, ka yadda da Allah ɗaya ne. Kun ga duk abun nan da kuke yi, Allah yana kallon ku. Shi sa da kun yi abun sai Allah ya muku. Wannan ba yi na ba ne, yin Allah ne. To abin da nake so in ji na ɗan dauri tukun, wai a fito da shi daga rijiya ya hau sama." Sai ce, "A ka imani da Allah kana yi yanzu ka fito." Sai ce to shi ba zai imani da Allah ba sai an fito da shi dandaren ƙasa ya tabbatar gashi a sama. Manzo Allah ce, "In ka ji ga a nan za ka imani?" Ce, "Eh, za mu tattauna, duk ga su nan, na san suna nan sama." So da haka annabi ce, "To ya za a yanzu?" Sai ya kutu wata ɗarabi ya ɗauko igiya ibi. Annabi ce, "A'a, ai ba sai da igiya ba, ku ajiye igiya ku." Ya leƙa annabi sai ce da Abazar, "Ba na hannunka." Sai ji an turo shi daga sama tu. Yana zuwa bakin gaba ya riƙe hannun, sai ya saukar da shi haka. Ya leƙa rijiya iga ta koma ya take. Ya ce, "Sarkin tsafi kawai, ka zai ka saka mu a cikin rijiya." Kaga alamar musulunci babu. To duk wanda zuciyarsa ba ta ƙaunar annabi haka yake. Shi da Abajar uwarsu ɗaya, uwarsu ɗaya. Yasa ka ji kullum ina cewa in dai ka tsinci kanka kana kyamata annabi, wallahi ba ka da makoma in ba wuta ba. Shi ne ka'ida. Kakka yadda zuciyarka ta ɗarsa ma wannan. Tsatsa ce kuma cuta ce mummuna. Allah ka raba mu da ita.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala, na'am. To, na'am, Allah ya ce rundunar sama da ƙasa ta sace. Wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne, hakiman, gwani cikin hikimarsa. Na'am.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce lalle ya annabi Muhammad, mun aiko ka kai mai ba da shaida ne kuma kai shaida ne. Shi sa al'ummar manzon Allah mu gode wa Allah. Tun daga kan annabi Adam Allah ya sanar da mu wa'annan mutanen Har izuwa kan Annabi Isa, har izuwa kan manzon Allah. Al'umma Annabi za su baka labari tun daga Annabi Adam, duk waɗanda annaban da aka yi a baya suna nan a rubuce, da aiken da aka basu, da littafin da aka basu, da irin mutanen nasu sun hallaka ko sun tsira, da iyayen annabawan, da matan annabawan, da 'ya'yan annabawan. Duk Allah bai ba kowanne ba sai da ɗauko ɗaya bayan ɗaya manzon Allah bayani. Al'umma Annabi duk sun sani. Yanzu duk annabin da yake Alƙur'ani su 25, duk annabin da kace in ma bayaninsa, in na ɗauko na cafo ma shi na rinƙa ma bayani sai kai mamaki. Duk annabawan da cikin Alƙur'ani mai tsarki su 25, kowanne na karanta tarihinsa daidai gwargwado. Kaga amma su ko annabawan baya da al'ummar su ba su da tarihin al'ummar manzon Allah, ba su da ita. To kaji dalili. Kaga mu mun san laifukan da suka yi mutanen Annabi Ludu, wani laifi suka yi aka halakar da su? Luwaɗi suka yi. Kaga muna da labarin su. Mutanen Annabi Shu'aibu laifin me suka yi? Tauye mudu da tauye awo, aka halakar da su. To irin wannan ka ɗauko, duk annabi akwai abin da ya al'ummarsa suka yi aka halakar da su akan wannan al'adar. To amma ba annabin da ya san al'ummar nan ta annabi me ta yi aka halakar da ita ko aka ƙyale ta. Me yasa ita take abubuwa gaba ɗaya ba a taɓa ta ba har yanzu? Me yasa Allah ya manzan Allah alƙawarin cewa al'ummarka ba za mu halakar da su ba, duk abin da za su yi ba za mu taɓa su ba, amma idan suka tuba kuma za mu gafarta musu. Shi sa manzo Allah yake cewa ko tanakkahu wa tanassalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyamati. Annabi ce al'ummata da Allah ku yi aure, ku sadu, ku hayyafa, dan ne Annabi Muhammad ne alfahari da ku a ran alkiyama in ce al'ummata ta fita kowa. To kaji dalili. Shi sa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari, ku jajirce, kowa a ce ran alkiyama ba a samu dan wata ba cikin al'umma Annabi. Haka manzo Allah yake so. Yasa Allah ya ce mu mun aiko ka kai mai shaida ne, mu mubashiran mai faɗar aljanna ne, kai faɗu aljanna da abin da yake kai mutum aljanna da abin da zai kusanta shi da aljanna, kuma ka faɗa musu Allah, faɗar Allah ka taratsa su, ya zama duk motsinsu gaba ɗaya sun san komai. Wa nazira, Allah ce kuma ka zama mai gargaɗi ne da wuta, ka faɗi wuta da abin da yake kai mutum wuta, da abin da mutum yake kusanta shi da wuta, da abin da mutum zai yi isa matsala tsakaninsa da Allah har a samu wannan wutar. Yasa ƴan uwa wajibi ne akan mu kamar inda na faɗa. Tun da kaga Allah ina lallaba manzan Allah, yana lallashinsa, yana haƙurƙurtar da shi, yana faɗar abubuwa a kansa, to kai ma ya kamata bawan Allah, yanda Allah nan yake wa ma'aikinsa, to kai ma riƙe Annabi, ka lallaba Annabi, ka manne wa Annabi, haka samu dacewa da ake buƙata. Allah ka samu dace. Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawa.
Akwai tambayoyi za su kai guda 15.
Sai ai mata ya sa ko?
Eh, ai za mu yi ko guda biyar ne, saboda wasu rubututtukan ma ba su fita sosai ba.
To ka ji ko?
Wanda bai ji tashi ba sai ya gyara rubutunsa gobe sai ya meko kawai.
Gaskiya ne.
Mai tambaya ta farko yake cewa ni na kasance ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai na mafarki na ga Annabi.
Na'am.
Sai na tambaye shi wani abu, sai ya bani a mafarkin, sai na ɓoye abin, da na tashi ban ga abin ba. Malam, mafarkin na gaskiya ne? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne haka. To ai akwai abu guda uku. Na farko, shi mafarki yankin annabta ne. In ka ɗauki Suratu Yusuf gaba ɗaya a mafarki take tafiya. Sai da ya shekara 40 sannan mafarkinsa ya tabbata. Tunda ai tun yana yaro ko ya mafarki rana da wata da taurari 11 sun faɗi su nema sujada. Da yawa ya gari ya ga rana da wata a gaban su nema sujada? Ko ya gansu? Kaga bai gansu ba. Amma in zo ga Annabi Yakubu ya ce baba ne mafarki da rana da wata da taurari 11 sun faɗo gabana su nemi sujada. To a lokacin babban ɗan Annabi Yakubu Yahuza ya zo kusa zai gaida shi. Sai je Annabi Yusuf ina bai babansa labarin wurin sai ce kaf lisanika, kama harshen kanka kuma faɗa. Kar shedan ya sa ƴan uwanka su gano wannan mafarkin su shirya ma makirci. Karab sai a kunnen Yahuza sai ya ja da baya ya bar takalmansa a nan ma kan babansa yake. Lawi Shamunu, Yaskaru, Faluku, Layya, Rayyanu, Sa'adanu, Subhanu, ‘yan uwansa ne. Itara su 10. Ya ce to kuna ji ko? Yaron nan Yusuf dama tun da na ga baba ya dafe man dare rana safiya baya rabo da shi. To yaron nan ya zo farki ya ga rana da wata. Kun ga ranan nan baba ce, watan nan baba ne. Ya ce har taurari 11 na harmu ne. Mun faɗi wai gabansa mu ne masu sujada. To abin da yake nunawa zai jagorance mu, shi shugabanmu ne. Kuma gashi duk mun girme shi, wane ma ya haife shi, wane ma a yayyan ya haife shi. Ya kuka ga za a yi? Kaga wannan, kaga mafarki ne ko ba mafarki ya ba? Amma ba a fassara mafarkin ya fassara ba sai randa ga Yakuba ya zo, ga babarsu ta zo, Rahila, sannan ga shi Yusufan akan kujera ta mulki a zaune, ga 'yan uwan gaba ɗaya sun durƙusa. Sai ya ce da ɗan nasa, sai ce wannan shi ne fassarar mafarkinka. Shi kuma Yahuza sai ya miƙe yana kuka, ce baba a roƙa mana afuwa, mun dake shi, mun zage shi, mun jefa shi a rijiya, an fito da shi, mun kuma sai da shi, a mana afuwa, ya taimaka mana. Sai ya kalli su ce la tasriba alaikum al-yawma, yau ba haƙori da ku ai, abin da Allah ya faɗa gashi ya tabbata yau. Yau na zama mai mulki, kun zo gaban na kun faɗi, ga babana a gabana, ga baba a gabana, ku kuma yan uwa ga su duk kun durƙusa kuna neman mafaka a gona, za a ba ku. Yau ba haƙo. Allah ne ya ɗauko kissar ike bai Annabi Muhammadu labari a cikin Alkur'ani. Shi sa to a kullum idan shi mafarki yankin annabta ne, kaso 60 daga cikin 100 yankin annabta ne mafarki izo. Haka Malam Buhari ya rawaito a babun ta'abir ru'ya. Kaso 60 daga cikin 100 yankin annabta ne gabaki ɗaya. Ba annabin da a duniya Allah zai aiko sai an yi farki da zuwansa. In ka ɗauki kissar aiko Annabi Muhammadu, za ga manya-manyan bayan Allah sun yi mafarki. Wannan ya yi, hatta mahaifinsa Abdullahi bayan farki ba, ya ce ya ga sarƙa ta fito daga gare shi ko ta rabu gida uku, ɗaya, biyu, uku. Sai ga wannan ta zama koriyar bishiya, wannan koriyar bishiya, wannan ma sai ga ta reshe guda uku, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya rufe sararin samaniya. Aka ce mato za ka haifi ɗa wanda mutanen gabas da yamma za su huta da shi. Duk wannan ya shiga wannan inuwar ta Annabi Muhammadu sai ya tsira a wannan ranar. Kaga tun kan a haifi Annabi, tun ma kan Abdullahi ya aure, ya mafarkin, kuma ya zo ya auren, kuma aka haifi ɗan. To yasa shi a mafarki a ɗauko wani abu a ce ma gashi, wannan wani abu ne daban. Wani ba na taɓa haka ba ne, wani mafarki an ban wasu kuɗi masu yawa, na daga matashi na tusa na tusa Allah da safiya sai na ɗan yaka na. Ashe mafarki nake yi. A gani? To wannan ba wani abu ne, shi mafarki dan kayi shi ai baka tashi kaga wannan abu ba. Ai tun da manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Ai an gama magana.
Gaskiya ne.
Mu muna nan kan wannan magana.
Muna nan.
Annabi ya ce wanda duk ya gana mafarki ya gani ni ne gaskiya ne. Fa inna shaytan la yatamathalu bi. Shaytan fa ba zai kama da ni izo ma ice ga manzon Allah ba. Shikenan magana ta ƙare. Duk da akwai mutanen da suke za'ifantar da hadisi ce ai za'ifi ne, to yanzu idan na zo nan Sallah in za ka yi, da'ifin hadisi a cikin sallah ya fi guda 50.
nan bannan nan.
In na riƙa fitan ma da shi ɗaya bayan ɗaya, ba gobe in zo ka ci. Wallahi duk ibadar da za ka yi akwai da'ifi. Kuma an ce da'ifi abin da ba a ganewa. A maganar manzon Allah akwai mai rauni? Babu. Akwai abin da isa ake faɗa haka. Shi sa batun a ce wai to shi ne na gani, shi ka gani man Allah ya taimake ka yi ma baiwa, kuma kanka fa sake zuciyarka ta samu tsatsa, ta samu wata illa, saboda ka kalla ne a cikin tauhidi ba a cikin shari'a ba. A shari'a shi ne za ka gani a ce ma ga kaza. Yanzu akwai Sidi Abdulkadir ya ce ya ga manzon Allah ƙarara gashi gashi, amma shari'a ta kora. Shari'a ta kora a ce ya zo maka gashi kun zauna da shi ƙarara. Shi Ahmad Tijjani a dajin Morocco ya ce ya ga Annabi Muhammad. Shari'a ta kora.
Ɓoye in an zo an faɗa za a samu matsala. Matsalar da za a samu, za a ce to ai shari'a ta kora. Abubakar Siddiqu, Umar, Uthman, Aliyu, Fadima, Hassan, Husaini da sauransu ba su taɓa suna cikin gida Annabi zai ce ku fito gani na zo sun zauna da shi ba. In ka zo ka ce kai, za a ce to wa'ancan ba su taɓa ganin wannan ba, kai ya aka ka gani? Amma a mafarki ne kuwa duk wa'annan sun gani. A mafarki ma aka rinka ba su lamuni, lamuni aka rinka ba su. Shehu Usman bin Fodiyo, na taɓa faɗa a nan a cikin littafin sa Falan ma Balagatu Arba'ina Sunna, ya ce yana ƙofar gida, ya ce jazabanullahu ila hadarati Allah ijani fada sunna hawa, sai na ga Annabi Muhammad, na ga Umar, Usman, Ali, na ga Annabi Yusuf, na ga Sidi Abdul Qadir. Ya ce shi a ba a duniya aka bashi Qadiriyya, sama a sama aka bashi. Bawan Allah ne, kuma an san ba zai karya ba, ko zai karya? To shi abin da ya faɗa kenan, kuma gashi muna karantawa. Ka ƙarshen mu'amala kenan. Ice Annabi ice Usman, za ka ga mujaddadi a garinka, a ƙasar da kake ciki. Kaga shi lamu ne a sama aka bashi, ba a nan duniya aka bashi ba. Kaga ba za ka fito ka ce ai ƙarya ne. Kaga an ka faɗi wannan ka saba wa hanyar sufaye gaba ɗaya. Ka ƙarshen mu'amala, sai Annabi ya ɗauko rawani, sai ya bewa Abubakar, shi bai Umar, shi bai Uthman, shi bai Aliyu, shi kuma ibe Annabi Yusuf, sai bai Sidi Abdulkadir ibn Musa Joni. Da ya bai sai ya ce a ɗaura Usman isin ku da kai. Sidi Abdulkadir ya ɗaura masa. Da zai tafi sai ya ce zan baka ɗariƙa. Ya ce to wacce ce? Ya ce istighfari ne da salati na ma'aiki yake gaya masa. Sai ce to a bani. Sai ya dafa ƙirjin sana, ya dafa masa nan, yana dafa masa. Yarsa tana cikin gida, shi Usman bin Fodi ta fito, sai ta rungumi uban, sai ta faɗi ta suma, saboda a lokacin da yana cikin munajati ne aka yaka. Sai dawo inda yake. Ina dawowa shi gida fito, sai ga Sheikh Abdullahi Gwandu, kanansa ne, malami ne, bujimin malami Sheikh Abdullahi Gwandu din. Sai ke gaya masa kaji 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 kaji. Sai ce to me ce ma? Sai ce ai kawai nan ɗina ya dafa. Sai ce to daga rigarka. Da aka daga sai ga zane a nan, sai aka kofi kadiriyas shi ne ake yi. A gani shi sa su bayan Allah, Allah yakan sanar da su wasu abubuwa. In ka fito ka ce kuma ƙarya ne, kuma duniya ta yarda da wannan da ya wannan abu, to za ka yi da shi? Yasa in kai Allah bai baka irin wannan ba, to ya bai wasu bayansa da yawa. Yasa kullum ake cewa mutum ya tsaya ya dage ya rinka karatu. In wannan abun zai shiga, ije ya karanci siffa abun sannan ma ya shiga. Kar ma ka je ka shiga da ka baka san wannan abun, ka zo ka samu matsala. Shi sa sufaye su sun yarda suna ganin Annabi karara. Shari'a ta Qur'ani sai ta jinkirta wannan magana. Ja ganin sa karara, izo ma ga ka gashi, ya fito gashi ga ka, ku zauna ku magana, ba haka ba ne. Haka shari'a ta ce. Amma a tauhidi, Imamu na Ahmad bin Hanbal sai ce so 100 na ga Allah, so 100 Allah ma ice ya gani shi so 100. Yace amma na gani cikon 100 ba ɗaya ce, na ga cikon 100 zan tambaye shi. Iga na cikon 100 sai ce Allah kai ne Allah? Ce Ahmad ni ne Allah. Ka ji ba? Ice ni ne Allah. Sai ce me ka fi so? Sai ce na fi son Annabi Muhammad. Na biyu, na fi son a karanta Qur'ani nazaran ana kallonsa. Sannan na fi son bawa mai kaskantar da kai a gare ni. Ka ji abin da ya gaya masa. Kuma shine shugaban ahlus sunna, shi Ahmad bin Hanbal, a littafin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Sheikh Usmanu ya rawaito hadisi, ko in ce ya rawaito magana, yake cewa Ahmad bin Hanbal suna tare da mutane, za a yi wanka, sai ce ah, Annabi ya ce la'ana Allahu nazira wal manzura, Allah ka tsiro mai tsirara dole ya ga tsirara. Suka ce ai kai aiki kai musu musu ce ba zan cire kayana ba sai na riko da maganar manzon Allah. Duk suka je suka yi wankan gaba ɗaya, sai gangara kwari, sai bacci. Yana bacci a nan sai dai an ce ya Ahmad bin Hanbal, kai ne shugaban ahli suna daga yau har tashin alkiyama. Sai ce waye kai? Sai ce Jibrilu ne. Ina ta cikin Iya Suna, kuna ne ku je ku duba. Ka gani? To duk irin wannan abubuwa ne na bayan Allah, ɗaya bayan ɗaya ana zaƙulo ma littafi kaza ya ce kaza, littafi kaza, wani ma ba a so a faɗe shi. Don me? Dan abin da aka ɗora a kai.
Mu nan Malikawa ne, Ash'ariya muke amfani da ita. In ka aro wata ɗariƙar ko wata abun ka ce za ka yi bayani, za a samu matsala. Shi sai ka tsaya iya gwargwadon inda kake. Bisa irin wannan bayanan ma ban fiya ɗauko su ina yin su ba. Ai na karanta waliyar ratata, na san abubuwa da dama, amma ba ma na ɗauko. An ka kula sai mai karatu mu tashi babu magana wani wali a nan ba. Haka ne ko ba haka wani? Ba dan ko ba, saboda akwai wanda shi bai gama fahimtar tafiyarsu ba, wancan kuma ya gama fahimtar tafiyarsu. Amma da za ka zo ka samu sai ma bayani ɗaya bayan ɗaya, har ma ka ce ashe wannan mutumin haka yake. To saboda haka yan uwa shine wannan kawai, duk wanda ya mafarki da manzon Allah to ya ga annabi gaskiya ne. Dan akwai abun da bana son faɗa ne, akwai wanda suke ƙaryatawa, kuma ƙaryatawa nan da suke shi sa Allah baya nuna musu manzon Allah ne. Amma wanda yake son annabi ai zai so ya ga manzon Allah. Shi sa kake ganin kullum bayan Allah na gari wanda suka tafi akan annabi, to kullum tunanin su ma yaya Allah zai nuna annabi mafarki. Kullum haka suke, Allah ya nuna musu manzon Allah a cikin mafarkinsu. Har wurdi ake zama ai tai ayi ayi, in Allah ya taimaki kwatsam sai ka gan shi. Kuma duk abin da ya baka umarni ko ya gaya maka kana aikata, sai ga alheri a kansa. Shi sa to sufaye su ba ma wannan ba, sun tafi akan wancan hanyar da na faɗa gaba ɗaya. Mu ne ma muke ɗan yin baya baya muke gani a mafarki, su ƙarar suka ce suna gani. Allah ka samu dace. Yawwa.